Game da batun taro da gwamnonin jihohin Arewa maso gabas suka yi, akwai jawabin, kusan jawabin bayan taro da ake cewa, wanda ya haskaka manufofi guda 10 da su gwamnonin suka aminta Daga kalla a matsayin ƙuduri na warware matsala ko kuma samar da ci gaba.
a matsayin ƙudiri.
Daga cikin waɗannan batutuwa, bari mu yi tsakuri akan wasu daga cikinsu.
To, tsakuro DJ.
To, daga ciki sun hangi matsalar da ta dame su ta ta'addanci da kuma yaƙe-yaƙe na 'yan ƙungiyar da ƙayar baya, wanda kuma suka yi itifakin cewar wannan yaƙi na ta'addanci, matsalar ta'addanci da ta'addabi yankin, akwai gudunmuwa da ake samu daga 'yan gida, wanda suka zargi wasu daga cikin masu riƙe da sarautun gargajiya da cewar suna taimakawa ruruwar wutar wannan al'amari na ta'addanci. Ai ba tun yau aka fara irin wannan magana ba.
A jihar Zamfara ma an samu irin wannan matsaloli.
Ba tun yanzu ake irin wannan maganar ba. Har in akwai wanda aka ga cewar yana taimakawa ɗan ta'adda Ya aikata ta'addanci.
ya aikata ta'addanci.
To shi wani suna za a bashi miji?
Sunansu ɗaya.
Shi ma ɗan ta'adda ne. Wani irin hukunci ya kamata a yanke masa?
Irin hukuncin da aka yi mai aikata ta'addanci.
Me yasa ba a yin hakan?
Shine abin da ni ma ke ɗaure mun kai.
To a cikin kuduri na gaba shine cewar sun gano cewar baya da matsalar ta'addanci, akwai batu na haƙar ma'adinai na rashin ƙa'ida ake yi a gaba ɗaya yankin, wanda yake nema ya zama gagarumar matsala.
da Da gaske.
To shi ma wannan ƙungiyar ta ce za ta sanya shi a gaba. Sai batu da mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shettima na cewar tun da aka yi wa kundin tsarin mulkin ƙasa kwaskwarima na shekarar 1999, ya zanto cewar an ba da dama ga jihohi su samar da tsari na bunƙasa tattalin arzikinsu wanda ya shafi ɓangaren makamashi da kuma sufurin jiragen ƙasa. Ya ƙarfafe su cewar ya kamata su auri wannan dama su yi riko da ita da turaman haƙora don ganin cewar sun samo da kansu mafita, musamman ma ta fuskar tattalin arziki.
Kwarai da gaske.
Waɗannan abubuwan guda biyu, misali tsaro da tattalin arziki, Idan gwamnonin sun karɓi shawara,
suna a haɗe suke. Suna arewa maso gabas ɗin, Eh, ƙwarai da gaske.
su ɗin da suka yi wannan taro, in sun karɓi shawara sun kuma hangi hasken tafiyar, suka yi ta da gaske, za su ci nasara.
A ƙwarai da gaske. To ai dama abubuwan da suke mai damu baya yanzu, kin ga Najeriya ita kanta in kika ɗauki ta gundarin kanta, da fam abu guda ɗaya muke takama.
Man fetur.
Kullum magana nan da ake mai ne, kuma man nan tuni dama masana suka yi kiyasi zai kare cikin shekaru 50, kuma daga lokacin da aka yi hasashen karewar an yi kamar shekaru 4 da hasashen yanzu. Cikin 50 idan kika ɗauki shekaru 4, saura shekaru nawa kenan? 46.
46. To amma wasu suna ganin ai faɗar masana ba faɗar Allah ba ce.
A to ai dama yanzu ko wannan hasashen yanayi da ake yau za a yi ruwa da tsawa, za a yi ambaliyar ruwa, ai ilimi ne dama.
Haka.
Ai dama su ma waɗanda Allah ba su tunanin, ai cikin hikimar sai ɗan gutsuro wani ɗan abin da idan kama ba zai iya gani bai jefa musu a cikin kogin ni'imar da ya mallaka. Saboda haka wannan ba wani abin mamaki ba ne, amma muhallin shahid din a nan shine ba su gwamnonin arewa maso gabas ya kamata su kalli wannan abin ba. Duk wani gwamna da yake cikin Najeriya ya shirya da wani mai riƙe da mukamin siyasa. Idan za mu koma baya mu dubi yadda muke a baya kafin man nan ya bayyana, al'umma ba su kasance ba.
Sun kasance.
Kaka da kakanni ba su yi rayuwa mai daɗi ba, mara hayaniya irin ta yanzu, suka koma kushewa.
Sun yi.
To in har su ɗin ma sun yi, duk lokacin da aka ce kana kallon wani abu guda ɗaya da ka dogara da shi, ranar da babu wannan abun to kai ƙarya ka ta ƙare. Man nan da Najeriya take takama da shi, mu ɗauka ma ba zai ƙare ba. Mitin ɗin da aka yi bara a London, wanda ƙasashe masu arzikin masana'antu guda bakwai na G7 da suka yi, Ɗaya daga cikin ƙudure-ƙuduren da suka fito da shi shine ƙasashe na duniya masu arzikin mai da wanda suke cikin ƙungiyar OPEC da wanda ba sa cikin ƙungiyar OPEC ɗin nan su shirya. Mu da da muka dogara da mansu, muka yi faɗa da shugabanninsu saboda mai, muka ga ƙarshen wasu daga cikin shugabanninsu saboda mai. To man nan gabaki ɗaya lokaci yana nan dab da zuwa za ma mu daina amfani da kowane mai saboda irin ci gaban da muka samu ta fannin kere-kere da hanyoyi na technology na fasaha. To kin ga anan sai na ce da shugabanninmu za su gane jarabawa ce suka zauna aka ba su satar ansa ba tare da kokomansu ba. Waɗannan manyan ƙasashe waɗanda da su muka dogara muke ta'ammali da su ta fuskar kasuwanci na cinikayyar mai, aka wayi gari da bakinsu suka fito suka gaya wa duniya cewa ƙasashe masu arzikin mai su shirya, mu manyan ƙasashe da muka dogara da man nan nasu wajen tafiyar da harkokinmu mun kai ga magarya tikewar da mun daina kusan amfani da man saboda ci gaban zamani. DJ, idan su shugabanninmu ba su ɗauke wannan abin satar amsa ba, suka shantake, suka miƙe kafa, suka yadda mai shine arziki, to za a waye gari ga mu da crude oil ɗin, mun haƙo a ruwa, mun haƙo a tsandauri, onshore, offshore da ake faɗa, mun kai ƙasashen duniya an ce me zamu da man, in mun dawo da shi Najeriya me zamu da shi? Tunda duk takamar mai kasa kadara a kasuwa mai sai yake takama da shi.
Yanzu ka sha wuyar murza gyaɗa, ka fidda mai, ka fidda tunkuza, ka kuli, amma a ce ba kasuwa.
Ya amma a ce ba kasuwa.
Kuma kai ba ka kurba abin ka ba.
Eh, kuma kai ba za in ma za ka kurba iya daidai ina a ɗauko miki a ma'auni a ci ta ina za ka iya shan shi. To saboda haka wannan initiative ɗin, wannan kudirin da su gwamnonin arewa maso gabas ɗin suka ɗauka, wani eye opener ne, mabuɗin ido ne ga sauran gwamnoni da shugabanninmu su shirya. Wancan hannunka mai sanda da ƙasashen nan masu arziki na masana'antu na duniya da kudirin da suka bullo da shi da suke taron su a bara a ƙasar Birtaniya ba abu bane da gwamnoninmu da shugabanninmu za su ɗauke shi da wasa. Radda duk aka ce yau mai ya daina ƙanshin turaren ɗan goma a kasuwar duniya, wallahi DJ, sai kin samu mutum kamar yadda Abba ya ɗauko na kuri kura na haka za a riƙa matayin sanata ya ce baya su, saboda ai babu kuɗin da za a tafiyar da gwamnati, bare a sai motoci masu silke na kawa a baka kana takama da kai da 'ya'yanka da iyalanka. Wannan rana ta zo ƙarshe. To wannan yana ɗaya daga cikin abubuwan da ya kamata mu fito da matakan dogaro da kai. Ga yadda ƙasashen duniya suke yin ca, kina gani kwanan nan ake ta samun juyin mulki a Francophones, ƙasashen renon Faransa. Ƙasashen nan suka fahimci cewa an yi musu mulkin mallaka, an goya su da zanin goyo mai kaya. Kin san ku duk wanda ka goya shi da zanin goyo mai kaya ba na jin zai jure, dan da zaran an sa kuɗa shi ɗin ya koma ya karo da
yadda bai kai mai goyon ma ba ka yi sukuni
kai ma ba za ka yi sukuni ba. To saboda haka idan kika riga kika duba, wannan wani mataki ne da gwamnonin nan suka ɗauka wanda ya kamata ya zama mabuɗin ido ga sauran gwamnoni a cikin ƙasar nan. Mu dogara da ma'adinan nan da muke da su. Yanzu akwai ƙasashe da yawa a duniya, wasu ma da tourism ɗin nan, yawon buɗe idanu suka dogara kuma suke tafiyar da gwamnati, gwamnatin da tafi da yawa ta waɗansu ƙasashen da suke da arzikin mai. Yanzu kalli ƙasar Egypt, ba su da mai irin na Najeriya, amma duk cikin Afirka babu wata ƙasa da take tsarin kula da lafiya kai na Egypt. Me yasa kike ji yanzu da mutum ya je a kafarsa tana zogi, in yana da kuɗi yanzu ya ce ya tafi Egypt?
An tafi Misira.
Mu kuma sai mu shafa Mai Nasara ɗin nan, ina man nan da yara suke tallarsa ₦100 da ake saida. Ka saya ka shafa kuma kayi kilasi kayayyaki ne, gobe da safe kuma ka taka kafarka. Shi kuma ya hau jirgin sama, DJ, ya tafi Egypt ɗin ne. To amma yanzu idan kika riga kika duba tsarin da wasu ɗansu daga cikin ƙasashen Afirka, duba ƙasar Habasha, Ethiopia, ba su da mai irin na Najeriya, amma abu biyu, tourism ɗin nan, yawon buɗe idanu, da harkokin sufurin jiragen sama, da su suka dogara, da irin kuɗaɗen da suke shiga cikin baitul malin ƙasar, da su ne ake kasafin kuɗi a duk shekarar duniya, a kuma yi budget ɗin, a kasafin kuɗin, a kuma aiwatar a mataki na implementation, a kai matsayin da ake so a kai, al'ummar ƙasar su ce sun barka ga shugabanni. To na ga mu masu mai ɗin da yanzu an waye gari in kika je gidan mai, litan mai ana ɗura mutum, gashi ya ce yana da ƙarfin da za a zuba mar, amma in famfon da ya tafi yana kwarara man, ana yi ana ɗan matsa shi yana ɗan ƙit ɗin nan, kai ma cikin ka yana motsawa, tsoro kake ji kar a wuce kuɗin da ka ce a sha man kuma a zo ana to ya za a yi. Wannan fa shine babban abin da ya kamata mu duba, arziki na ƙasa wanda ya ta'allaka da irin abubuwan da ƙasa take samarwa.
Taron da Bola Tinubu ya tafi na G20 a India.
Da ina so ka dire sai mu tafi ga abubuwan bayan taron na G20. To amma tun da ka kai mu, bari mu tafi.
A shi ma ba shiga zan gadan gadan ba, na san kila yana cikin ajanda ɗinki. To bari a kai ga gaci ɗin na shi wannan abun da suke batun maganar tsaro da batun maganar tattalin arzikin ƙasa abu ne da yake haɗe. Duk ƙasar da ba ta da cikakken tsaro, tattalin arzikin ƙasar ta ba zai inganta ba.
To misali gabatun tsaro musamman, tunda komi za ka tattala a arzikinka sai ka tabbatar da kana da tsaronsa.
Eh, ƙwarai da gaske.
Mun ga yadda takwarorin waɗannan gwamnoni a yankin kudu maso kudu suka ƙirƙiri wani tsari na Amotekun. Kuma da ihu da nuna yatsa da hantara da ahir bai hana su yin ita wannan ƙungiya ba. Tunda a lokacin an ce ai ba su da ikon su kaddamar da wata ƙungiya ta tsaro.
Ya saba da tsari na tsarin mulki.
To amma sun bankara sun yi ita wannan ƙungiya.
Kuma an basu da abinsu.
Kuma an basu da abinsu, kuma gashi nan suna mora, kuma yanzu shiru kake ji kamar an kar bakin tsanya.
Eh, ƙwarai da gaske.
To arewa ba za ta iya yin wani hoɓɓasa ko ba irin wancan ba makamancinsa?
Ai duk wani hoɓɓasa da za a yi yanzu, misali idan kika dubi matsalolin tsaro da ake kira na banditry, na 'yan fashin daji, a ina aka fi? Arewacin Najeriya aka fi. Lokuta nawa ne gwamnonin arewacin Najeriya suka zauna a majalis suka yi tunanin bullo da wata hanya da za a yaƙi wannan matsalolin?
To ai ba jam'iyyar su ɗaya ba.
Ko ba jam'iyya ba, national interest, security ne na ƙasa. A duk abin da aka ce a batun maganar tsaro ne, babu maganar jam'iyya.
To ai dukkanin su kansu na dawa. Na san an somo wannan tattaunawar tun zamanin kafin wa'adin mulkin tsohuwar gwamnati ya gabata, inda aka irin makamancin wannan taron a Kaduna. Amma ko a taron ma ba a wanye kalau ba.
E to da abin da yake kawowa kowanne, idan kika ce ba da commitment ɗinka ta fuskar irin gudunmuwar da ake buƙata ta kuɗi, kowa sai ya zuƙe. Ba a so a kunce bakin jakar ne. Kin san jakar nan in ta ɗaure gam tana hannun mai riƙe da ita, kunce ta sai dai in shi yake so ya kunce kayansa.
To amma kuwa ai ruwa zai ci kowa.
A to kuma shikenan, wannan wani abu ne wanda ya shafe su, saboda abubuwa ne idan kika duba yadda suke faruwa yanzu, yankin arewa da ya faɗa cikin irin wannan matsala, duk abin da gwamnonin arewa za su yi, ko da amfani za ku yi da kuɗaɗen da ake ba ku wajen tabbatar da zaman lafiya da kwanciyar hankali, to ai ba ku faɗo. Kuma tattalin arzikin ƙasa yanzu idan kika dubi irin kiraye-kirayen da ake wai manyan attajiran duniya su shigo su yi investment, su saka jari a cikin tattalin arzikin, mutane ba su gane ba bature yana da ɗan karen wayo. Babu yanda za a iya ɗauko maƙudan kuɗaɗen sai saka a cikin gurin da yake da shakkar safety ɗin kuɗin shi, saboda ai shi jari hujja ne, kuma kuɗi ibada ne a gurinsu, bautarsa suke yi DJ. Saboda haka ire-iren irin waɗannan abubuwa ne waɗanda yake gaskiyar magana in ba a sami an yi magana da murya ɗaya ba, kuma duk zaman da za a yi, duk ƙudurin da za a bullo da shi, inda abin yake shan ruwa wajen aiwatarwa, za ki ga rimi-rimi kamar gaske an yi irin wannan zaman, an sha gahawa ta ratsa zukatan kowa, an yi ta cewa tafiya ake bai ɗaya, amma da an zo da irin waɗannan kudure-kuduren da kika lissafa guda nawa ne?
Guda 10.
Yanzu da an zo an samu wani lokaci tafiya ta yi tafiya, sai kiga a cikin 10 nan da ke za a implementing na ɗaya ko.
Idan ana zancen tattalin arziki, ana batun abubuwan da ake sana'antawa wanda za a kai su masana'antu su sarrafa. Na ɗauka shine ƙololuwa akan motsa tattalin arziki.
Eh, ƙwarai da gaske.
Sai ko ɓangaren kimiyya da fasaha. Arewa tana da kaso mafi tsoka na abin da ake sana'antawa. Misali, wannan kusurwa ta arewa maso gabas kusurwa ce wadda take samar da abincin nau'i nau'i daban-daban.
Daban-daban.
Gyada, wake, waken soya.
Kwarai da gaske. Har noman kifi ma.
Noman kifi.
Kwarai da gaske.
Misali masara, dawa, alkama.
Ta zama food basket ita ma.
To, kuma ana buƙatar a samar da ingantaccen tsarin sufuri, wanne sufuri na jirgin ƙasa wanda zai layin dogo wanda zai ratso tun daga arewa maso gabas ɗin yanko isakko ya haɗu zuwa sassa daban-daban na Najeriya.
Na layin
An ga yadda waɗannan gwamnoni na kudu suka haɗu, yanzu me ake zance?
Zance ake yi na inganta tsarin sufurin jiragen ƙasa a yankin kudu.
Kwarai da gaske.
Me ake ciki game da hanyar Ogbomoso da Sango Ota da hanya ce wadda ta taso daga Ondo, ta haɗo da Osun, ta kai zuwa Legas? An ce kowa ya shafa daɗin inuwar gemu.
Bai kai mai ba.
Barin makogaro ne.
To haka ne. To tunda kuma haka ɗin ne, ganin abin da yake faruwa na su waɗancan yankin sun kalli matsayin matsalolin da ya shafe su, su ne abin da ya kamata su yi. To kuma me yasa mu nan yankin ba za su yi ba?
Rashin tuntuɓar buƙata ce daga talakawansu, tunda kowa ya yi shiru ya yi biris, suna ganin cewar talaka bai san abin da yake so ba, bai san abin da ya dace da shi ba, shi yasa su ma suka ce to bari mu bi talakawan namu a haka.
Eh, su kuma talakan akwai loss of confidence, DJ. Akwai lokacin da kake abu kake yanke ƙauna. Wala Allah kila da an yi kiraye kiraye irin wannan, amma abin sai ya sha ruwa. Saboda in aka tsaya aka duba gabaki ɗaya kaf tsarin tafiyar demokradiyyar nan, dama ta ɗori ne akan sauraron menene bahasin al'umma. Dan abu ne wanda yake ya kamata a kalle shi a matsayin national interest, buƙatar ƙasa. Maganar yanki kaza ya ta kansa, yanki kaza ya ta kansa, yanki kaza ya ta kansa, ideally a ka'ida kamata ya a cura abin kaco kan a kalle shi a matsayin muradin ƙasa da buƙatar ƙasa.
Akan wannan batu, ba mu ji ana gwama numfashi ba kan cewar ya kamata a yi aiki kan jiki kan ƙarfi wurin ƙarasa aikin layin dogo da aka somo shi tun daga Kaduna, ba zai dire ba ko ina sai a ina?
Jamhuriyar Nijar.
Jamhuriyar Nijar.
Ina jinki.
Jihohin da za su amfana da wannan layin dogo jihohi nawa ne? Suna da yawa.
Kwarai da gaske.
Kaga Kaduna tana ciki, Kano tana ciki, Katsina tana ciki. Makociyar Kano da Katsina, Jigawa tana ciki.
Kwarai da gaske.
Makociyar Katsina, Zamfara Tana ciki.
tana ciki. Kwarai da gaske.
Duk waɗannan yankuna
Ba extension in kika ɗauko su Sokoto, Kebbi da
duk suna ciki, tunda kowa dai zai mora.
Kwarai da gaske.
Amma aikin gwamnatin tarayya ne, don haka kowa ya naɗe hannunsa kamar leda ta ji wuta. To tarayyar ta ƙarasa.
Kwarai da Eh, to wannan wani abu ne wanda yake kullum idan muna kaucewa gaskiya, mukan kuma kasa hango abu fiye da irin karan hancin mu zai iya nuna maka. Kin san akwai abin da zaka gani fiye da inda hancin kai ma yake gani zai je. In kullum za mu tsaya akan irin wannan abun mu taimaki kanmu ba, to gaskiyar magana za a daɗe ana barin mu a baya. Mu nan muna ta buɗe baki, su can suna yin abu a ƙarƙashin ƙasa. Daga ranar da aka ce suna da abin da za su yi dogaro da kansu ɗin wanda zai iya inganta tattalin arzikin ƙasar ta su, yankunan nasu, to ko da man ya zo baya tasiri a duniya, mu ne za mu fi koka. Ga mu da ƙasar noma, ga mu da komai wanda ya kamata mu kalli yau Najeriya fa, ko da ba man fetur, arewacin Najeriya idan za mu yi amfani da albarkatun da Allah ya bamu, ba za mu yi kukan yunwa ba.
Mita 93.1 a zango na FM, masu sauraro, lokaci yayi da za mu kasance tare da ku a tsarinmu na faɗin ra'ayi. Za ku iya kiran mu a waya kai tsaye, layin mu na waya 0700931931931. Za ku kuma iya aiko da rubutaccen sako a dandalinmu na WhatsApp layin 09087126715, har ma da dandalinmu na Facebook da muke gabatar da shirin kai tsaye, wato Arewa Rediyo 93.1. Mun su kwane lokaci, anya yau za mu fita kuwa?
Eh, to ni dai gawa na ratsa ne, mu je inda duk kika ta ni ai me.
Bari mu tafi mu kai ga mai sauraro. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Salamu alaikum. To, salamu alaikum.
Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Anti Khadija da Baba, barkanku da wannan lokaci.
Barka ka dai, suna da kuma tambaya kai tsaye.
Kai tsaye kina tare da Abubakar kai dan bacci a ƙofar kudu.
Na'am.
To, Anti Khadija, na farko dai saƙon gaisuwa mara adadi zuwa ga Baba.
Saboda yanayi na lokaci mu tafi kai tsaye saboda tambayar.
Na saba ana ta sauraron Baba, kowa yana miƙo gaisuwarsa. Allah ya ja tsawon kwana, Anti Khadija. To, ni tambayar da zan yi wa Baba guda ɗaya. Shin kamar yadda ita wannan SERAP ta ba da ƙididdigin cewar gwamnoni za su karɓi report yadda aka ba su wannan biliyan 2 da suka amfani da ita suka tafiyar da ita. Shin idan suka gano ba haka ba ne, Anti Khadija, akwai wani hukunci da zai biyo baya akan waɗannan gwamnoni?
To ai SERAP ba kotu ba ce, Abubakar, ya kamata ka gane.
Illa iyaka tun da wata ƙungiya ce, kuma a tsarin mulkin ƙasa kowane ɗan ƙasa, kowace ƙungiya, kowane irin jinsin mutane yana da dama ko haƙƙi da zai ƙalubalanci wani abu da yake ganin ba daidai aka yi shi ba a kotu. Illa iyaka Serap ɗin nan, in akwai hujja da ta riƙe kwakwarar hujja wadda za ta gabatar a gaban kuliya na tafi bahasin yadda ba ta yadda da tsarin da aka ba aka raba wannan kayayyaki ba, kotu za ta karzaya. Ita ba kotu ba ce ba.
To, mita 93.1, assalamu alaikum.
Alo, salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Alo, salamu alaikum.
Muna tare da kai, wa alaikum salam wa rahmatullah.
To dai kai tsaye kuna tare da Musbahu Ilyasu da ke Wurje, ƙaramar hukumar Madobi.
Tambayar ka kai tsaye.
Ni tambayar da zan yi shine Babash.
Na jin ka.
Akan gudanar da harkoki na ƙasa Najeriya baki ɗaya. Game da wannan tsadar rayuwa da muka yi ga cikin, sannan kuma muna son a ce samun afuwa da sassauci wurin shugabanninmu domin su duba musu san irin halin da muke. Musamman ma wannan tsadar man fetur da yake ƙara ta'azzara a ƙasar nan tamu, kowanne harkoki na rayuwa sun tsaya tak. Cewa ta lafiya musu ba lafiya ke bisa dan kuma ba ta ci lafiya.
Dije ba tambaya yi ba, shawara ya tafi wajen wani.
To, mita 93.1, assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Mai magana Abdullahi Mai Rake, malama karamar hukumar Gabasawa.
Na'am.
Wani tambaya ta a nan shine zaka ga baba sun yi bayani ya zo daidai da abu. Ga wanda ya faɗa tabbas a ƙauyuka na kita wani abu ya tabbata. Wani kasa ne zai ga masa ɗan da suka rayu suka rayu.
Layin nasa Dije ba a ji.
Wannan layin nasa ba a ji.
Tafi wajen wani.
Bari mu tafi ga masu sako a dandalin WhatsApp. To, shi ma WhatsApp ɗin A'a, bai gudu ba.
Ya gudu. To.
Yanayi ya tarar. Saƙon ne wani na goyon wani. Akwai wannan da ya ce Abdullahi Makama Kura, Abdulmajid Abdullahi Makama Kura, da fatan alkhairi ne, to muna godiya. Sai kuma Safiyana Abubakar Ɗorayi, shi ma fatan alkhairi ne. Sai Salim Messi, to madalla. To, sakonnin fatan alkhairi ne duka, ba mu ci karo da tambaya ba. To, a gurguje Baba Bash. Ƙasar A'a.
India. Ina?
Niger. Sojoji da suke riƙe da ragaman mulki yanzu a Niger sun yi kuka cewar Faransa tana neman yi musu kutse.
Ta wace hanya?
Ta hanyar haɗa kai da ƙungiyoyin ta'adda wajen hana ta sukuni a kusurwar iyakokin ƙasashe da ke makotaka da ita.
Kwarai, musamman guda biyu.
Musamman guda biyu.
Na'am.
To, yanzu ka kenan.
Wato ai yanzu a yadda duniya take ciki, abin da ya faru a Nijar abu ne da ya tada hankalin Faransa, duk da dai tankwabar da gwamnatin Bazoum Muhammad da hannun Nijar aka yi, da hannun Faransa ne. Ai su a tsaka mai wuya suke, gaba kura baya sai yaki.
Su suwa fa?
Su Faransa.
To.
Idan Bazoum ya kasance akan karagar mulki, juya bayan da gwamnatin ta ɗauko na yanke ƙaunar zumuncin dole da suka yi tun mulkin mallaka da tsarin Faransa da tare na 'ya'yanta, zai sa waɗansu ƙasashen su masu bi.
To, ai Bazoum ya tafi. Akwai wani abu da yake nuna yiwuwar za a dawo da Bazoum ko da
Bazoum ya tafi, Bazoum ba zai dawo ba.
Bayan sojoji sun miƙa mulki ga farar hula.
Bazoum sai dai ya zama cikin a tarihi yana ɗaya daga cikin shugabannin Nijar. Ki rubuta wannan ki aje.
Sai dai ko kuma ya sake yin takara idan
ko ya sake biyo ta wata hanya, in ma ba abu waɗansu matakai da aka ɗauka, tunda yanzu ta ake masu ake a gurfanar da shi a gaban kuli akan laifin treason na cin amanar ƙasa. To in aka riga aka duba, za ki ga cewa ai Faransa ba za ta taɓa bari a zauna lafiya ba, saboda ƙalubalen ta kai fajallin ma da ƙofar rigo aka so a yi wa jakadan Faransa da ke mai, aka ce ba a buƙatar ka. Ya zama abun nan da abu diplomasiya ake cewa wai persona non grata, wanda kwata-kwata ma ba a buƙatar a ga idanka.
Saboda haka ita a yanzu Faransa an ɗora ta a sikelin hisabin cewa girmanta na iko a matsayinta na super power, ƙasa mai ƙarfi a cikin ƙasashe masu ƙarfi da suka mallaki mulki na mallaka da waɗansu ƙasashe na Afirka, tasirin ya ƙare ne ko kuma a'a, akwai wata dabara da za su yi su nuna duniya muna nan har da daren. Wannan ba ƙaramin al'amari ba ne ba wanda yake kuma za a ci gaba da irin waɗannan fitintunin da goyon bayan kuma ƙasashen da suke marawa Faransa a fitintunin da take yi. In kika duba a Majalisar Ɗinkin Duniya, masu goyon bayan su da ƙasar Burtaniya da ƙasar Amurka a cikin 'yan kwamitin tsaro na Majalisar Ɗinkin Duniya guda biyar da suke da ƙarfi masu veto power na ƙarfin hawan kujerar naki, ai dama uku na sha faɗa na ce diplomasiya ɗaya suke, guda biyu kuma suna yin da China da France aƙida ta haɗa su, tsarin su iri ɗaya ne. Da Amerika da Burtaniya da Faransa aƙida ta haɗa su ta jari hujja, tsarin su ɗaya ne. Saboda haka duk wata kutun gwila da za a yi a kawo rashin zaman lafiya a cikin Afirka za su yi. Shi yasa nake cewa gwamnatin Najeriya duk irin matsin lamba da za a samu, kar su yadda su jagoranci abin da zai yi kama da kai hari irin na yaƙi, saboda manyan ƙasashen da na Tura ya kamata a gane kisisi nasu, so suke su jefa yankin cikin yaƙin da ba za a iya samun kawo ƙarshensa a cikin ƙanƙanin lokaci ba. Na farko zai ba su dama, suna nan da rumbunan makamai na sayarwa wanda suke so su saida wa duniya.
Ta kashe kanta duniyar.
Ta kashe kanta duniya, wanda kuma neman ƙofa suke. Daga lokacin da Najeriya ta yadda ta jagoranci wannan al'amarin, to bango ya riga ya tsage, kadangare sai ya wobe ya faɗa ciki, fitowarsa sai yadda Allah ya yi.
To ma sauraro, na muka kawo ƙarshen shirin na mu tattauna, amma akwai saƙonni na fatan alkhairi. Akwai Sudusi KKR Usman daga kankarar jihar Katsina, akwai Ado Idi daga Gombe, akwai mutanen da dama, Abubakar Mustapha Kabo, mun ga sakonka, Abba Yusuf Khalifa Ɗayyabu Boka, da kuma Abubakar Kumar Hotoro, da dai sauransu da dama.
Akwai na bakin muke karanta.
Akwai bakinmu masu takanas ta Arewa Rediyo.
Yau mun haɗa baki.
S na da dakata, akwai Abba a daidaita, sai Ibrahim Keti Tama, sai Aminu Sunusi AK Media, da kuma Abdulbawa da dakata ko yawwa. Waɗannan su ne suka yi mana takanas a cikin ziyarar zumunci har tashar Arewa Rediyo.
Kuma mun ƙwarai da gaske, mun gode ƙwarai da gaske, kuma zumunci irin wannan muna marhabin da shi.
Sun kashe sa'a guda tare da mu.
Kwarai, kuma kafin ki kai ga rufe wannan shiri, akwai rasuwa da aka yi mana a makon da ya gabata.
To.
Akwai Maryam mai ɗakin Suleiman Ubanne, ma'aikaciya ma'aikatar saka haraji ta jihar Kano, wanda Allah ya mata rasuwa ranar Juma'a bayan ta yi jinyar wata 4 a asibitin koyarwa na Malam Aminu Kano. Allah ya ji kan Maryam, Allah ya ba Suleiman, Allah ya ba danginta da iyayenta da 'ya'yanta da 'yan uwanta da al'ummar Fage a kurin jure wannan babbar rashi.
Jikanta.
Sannan kuma akwai abokina Umar ɗan Zaria mai kufta da ke Fage, wanda shi ma ɗansa ya rasu a sakamakon zazzaɓin typhoid da ya yi. Allah ya sa aljanna makoma. Akwai kuma saƙon Shehi mai POS a nan ƙofar ruwa.
Amin ya Allah.
Akwai kuma Abba Umar Hashim Superfine, akwai kuma shi kansa Alhaji Umar Hashim Superfine wanda suke sauraron mu a daidai wannan lokaci. Akwai Hajiya DJ, akwai Hajiya Tababa a nan layin Zakara mai neman suna. Kuma zan karkare da saƙon masu kujerar dindindin na bashi, Hajiya Jamila Aduwa Shana da Amina Bashir Yankaba. Sai kuma Allah ya sada mu da ku masu sauraro a cikin wannan shiri gobe Talata daidai wannan lokaci da sababbin tsarabar da DJ take tanada a cikin battata ta ja baki babanta bashi an bashi fassara da wannan nake cewa bisalam.
To muna miƙa ta'aziyya ga 'yan uwa da ke can ƙasar Morocco wanda ibtila'in girgizar ƙasa ya ritsa da su. An samu rashi mai yawan gaske daga ranar Juma'a da daddare da abin ya faru zuwa yanzu ana kimanin mutum 2,100 da suka rasa ransu.
Kwarai da gaske.
Banda kuma aikin ceto da ake ci gaba da yi. Allah ya kai musu majabinci daga gare shi. Allah kuma ya ji kan waɗanda suka rasu. Allah ya sauwaƙe irin waɗannan al'amura.
Amin.
Allah ya ba mu wucewa lafiya. Khadija Abdullahi Haya a madadin masu sauraro ko da yaushe da bazar ku muke rawa. Muna godiya matuƙa gaya. Allah Ubangiji ya raya mu gobe mu kasance a cikin wani sabon shirin. Gaba da.
Batun taro da.